Batu mai ɗaukar hankali shine yadda aka wayi gari aka ga Sharu Habu Taɓule tare da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana sake sanya masa jar hula. Hakanan Naziru Sarkin Waƙa da Nazifi Asnanic da kuma Ali Jita, da shi ma a 'yan watannin baya aka ga ya cire jar hular a gaban Sanata Barau, sanatan arewacin Kano kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa. Yanzu fa wannan al'amari ya sake karkato da hankalin 'ya'yan jam'iyyar APC jikinsu. La'akari da yadda aka ga makusanci ga Sanata Barau I Jibrin kuma fitaccen ɗan social media nan, wato Jamilu Ɗan Ƙuda, yana tabbatar da cewa matuƙar fa za a ci gaba da ɗebo waɗanda ake ganin kamar tsintacciyar mage ce da Hausawa kan ce ba ta mage, ana shigo da su cikin tsarin Sanata Barau kuma suna kwayewa tafiyar zani a kasuwa, shi fa a shirye yake cire mukamin ma da aka bashi ya ajiye a gefe. Hakanan ɗan jam'iyyar APC nan shi ma fitacce a shafukan sada zumunta, wato Hassan Cikin Zarano, ya ce tuni fa suka gaya wa makusantan Sanata Barau da shi kansa Barau sun san fa za a rina kuma za a zo wannan waje komai daren daɗewa, domin idan har tusa za ta hura wuta, to an ga yadda aka yi a zaɓukan baya, musamman 2019 da aka yi wani operation mai taken tsamar nama, wanda mataimakin gwamnan jihar Kano a wancan lokaci Nasiru Gawuna ya riƙa ɗebo 'ya'yan Kwankwasiya manya da ƙanana ana shigo da su cikin tsarin jam'iyyar APC Gandujiya, amma kuma yake cewa sun ga yadda zaɓe ya kaya. Hakanan a shekarar 2023 nan da aka kammala zaɓenta shekaru 2 da suka gabata ma an yi irin wannan ɗebo ɗauko a cikin jam'iyyar APC na 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, kuma an ga yadda zaɓe ya kaya. Wannan ta sa da yawa daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC suke ganin cewa matuƙar fa za a ci gaba da hankoran na nesa ana kuma ƙyale na kusa, abun fa ba zai yi wa jam'iyyar APC kyau ba, ko da a zaɓen shekarar 2027 da ake yi wa shiri ake kuma tunkararsa a wannan lokaci. Amma irin wannan ɗauka da kuma sura da ake a tsakanin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da jam'iyyar APC, musamman gidan Sanata Barau, kuna ganin zai iya haifarwa kowanne tsagi nasara kuwa a shekarar 2027? Domin dai Barau yana ɗiba, jam'iyyar NNPP tana karɓowa, yayin da ita ma jam'iyyar NNPP take ɗebowa daga cikin jam'iyyar APC ta wasu ɓangarori. Mafi girman yaƙi da ake a tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu shine wanda ake yi na waɗanda suka shahara a shafukan sada zumunta da kuma 'yan wasan Hausa, wato Kannywood kenan. Ko da a makon da ya gabata an ga yadda Sharu na Buraska shi ma ya ajiye mukaminsa daga ɓarin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, daga kuma gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi tsalle da a fadar Sanata Barau, wato sanatan arewacin Kano. Haka kuma akwai shalelan mawaƙa, shi ma ya fita daga tsarin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da irin su Sadiq Zazzaɓi, amma ya zuwa yaushe za su ci gaba da zama tsarin jam'iyyar APC gidan Sanata Barau, ko kuwa nan gaba ungulu za ta sake dawowa gidanta na tsamiya? Ire-iren waɗannan musaya da ake a tsakanin waɗannan ɓangarori biyu shirye-shirye ne fa na tunkarar shekarar 2027 da kuma irin abubuwan da za ta zo da su na siyasa, musamman waɗanda suke zuwa yau da kullum da kuma irin abubuwan da ake gani na yaƙin sunkuru. Wani ɓangare kuke ganin zai nasara idan an je 2027? Kuma anya ma ba za a ji kunya ba kuwa tsakanin waɗanda suke tsalle daga jam'iyyar NNPP su shiga cikin jam'iyyar APC, ko su yi tsalle daga jam'iyyar APC su shigo cikin jam'iyyar NNPP? Tunda akwai ma wani al'amari da ake ganin ita kanta siyasar shekarar 2027 ɗin fa ba a san da wa za a yi ba, ba a san wane ne abokin yin ba, ba a ma san da wacce jam'iyya za a yi ba. Sai dai a jira, domin an ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Ku ci gaba da bibiyar ETN.